Akwai waɗanda idan suka yi tahiya, saboda tsabar ko lafiya ce ta yi musu oba, kashin nasu da ƙarfi sosai jama'a. To hesi wani irin miƙewa wanda zai baka mamaki. Bari mu ɗan zauna. Idan mutum ya yi tahiya ya gama, misali tahiya ce ta farko, ya yi zaman iftirash kamar yadda aka kwatanta. To in ya tashi, maimakon ya dunkula hannunsa ya dogara haka, ya tashi akan hannayensa haka ko, to in ya tashi sai ya miƙewar sambel, hannayensa suna kan gwiwoyinsa, tsabar ƙasusuwansa suna da ƙarfi. An gane magana da kyau ko? Kawai sai ka ga yaya haka, ya miƙe haka, miƙewar gayu kenan. E, gayu ya zo jam'i jama'a. An gane magana da kyau ko? To wannan kuskure ne, ba sunnar manzan Allah bane, biɗa ne miƙewar sambil haka. Ka dunkula hannunka ka dogara su da ƙasa ka tashi akai. Komai lafiyarka, komai samartakarka, haka manzan Allah yake yi. An gane magana da kyau ko? Wannan miƙewar sambil kawai ka miƙe kamar wani sufurin ne aka saka a gwiwar ka ɗin nan, to ba a yi da hibadin lafiyarka gayu. An gane magana da kyau ko? Eh. Amma to wannan shine. Don haka mutum kar ya miƙewa irin ta sambel kamar yadda wasu suke yi, wannan ba daidai bane, kuma ba sunnar manzon Allah bane sallallahu.